Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 113. Gyaɗa mishi kai ta kamar tana gabansa. Jin bata yi magana ba, alamar bata ji daɗin bane ya ce, "I'm so sorry mai bugun zuciya. Zan tura miki hoto na, kin ji ko?" Ton, da hakan kike so zan tura miki da daddare. Yanzu dai please ki murmushi. Bana son idan kina magana da ni face ɗin nan naki ya zauna babu murmushi. Kuma kin ga ai ina son murmushin naki sosai. Eh, ta amsa mishi da shi. To a rinƙa yi min murmushi, zan ji daɗi sosai. Yanzu dai zan tafi, sai na dawo. To, ta amsa mishi da shi. Shiru suka ɗan na 'yan mintoci kafin ya ce, "I really love you." Ya yi magana cikin wata iriyar shagwaɓa mai mugun jan hankali. Heartbeat, ya ambaci sunanta. Na'am, my heartbeat, ta amsa. Da nauyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Heartbeat, ina matuƙar son jin kalmar soyayya ta fito daga bakin ki zuwa gare ni, kin ji ko?" Ya mishi kai ta yi tare da cewa, "I love my heartbeat." Wani irin numfashi ya ja tare da sauke a hankali kafin ya ce, "Bye my heartbeat." Bai kasa kiran ba sai da ta amsa mishi da bye ɗin ita ma. Shiru ta zauna a saman bed ɗin tana tunanin a ina ta san wannan voice ɗin. Tabbas ko ba wannan muryar bane, ta taɓa jin wani makamancin ta a tare da wani na kusa da ita. To waye zai iya kasancewa? Ta mance, za ta iya tunawa ba. Ta jima zaune a wajen tana jujjuya kalaman heartbeat da nata a cikin kwakwalwarta kafin Irfan ya kira ta a waya akan gashi ya zo. Da sauri ta ɗauko wayarta ta fito. Ta yi sa'a falon ƙasa ba kowa. Ami tana cikin ɗakinta. Cikin sauri ta wuce waje don ma kada wani abin ya dakatar da ita. Zaune ta isko shi a cikin motar sai yana ɗan latsa wayarsa. Ganin ta yasa ya fito daga cikin motar da sauri tare da zagaya ya buɗe mata ɗaya ɓangaren. Sai kallon ta yake yi, ya kasa cire idanunsa daga kanta. Front seat ta zauna, shi ma ya koma nashi ɓangaren ya zauna. Cikin nutsuwa ta ɗaga mishi gaisuwa. Da fara'a ya amsa tare da tambayar ta ta kwana lafiya. Kanta na kallon ƙasa ta amsa mishi da lafiya tare da ce mishi tana jin yunwa. Dan leƙo fuskar ta ya cike da zolaya ya ce, "Za a bani abincin a baki idan muka je wajen cin abincin?" Hannu ta sa ta rufe fuska tana yar dariya. Ta manta yadda suka yi da heartbeat nata yanzu. Ya ce mata ko murmushi kada ta yi, bare kuma dariya. Ya Irfan, Allah ka bari, bana so. Ta faɗa tana ƙara rufe fuska. Hannayenta ya riƙo duka biyu yana faɗin, "Allah heartbeat, wannan tsiyar take ta ishe ni. Maza buɗe idanunki ki kalle ni." Make kafaɗa ta yi tana ƙara runtse idanunta. Hannu ya sa cikin wasa yana ƙoƙarin buɗe mata idanun nata da gaske. Cewa ta yi, "Allah ya Irfan, zan yi maka kuka idan baka ƙyale ni ba." Mutuwar zaune yayi, har ga Allah babu wata mace da ta taɓa shiga ran shi haka kamar yadda yake jinta. Jin yayi shiru ne yasa ta ɗago kanta tare da shagwaɓa murya ta ce, "Ya Irfan, zan yi maka kuka Allah idan ba mu tafi wajen cin abincin ba." Wannan shagwaɓa ta ba ƙaramin sake rikita shi take ba. Haka kawai ya tsinci kansa da rungume ta sosai. Bata wani damu ba saboda tana yi mishi kallon yayanta kamar yadda take kallon su Imran. Kuma idan ba ku manta ba, ta saba kwanciya a jikin Imran da Akil. Heartbeat, ya kira sunanta. Na'am, ta amsa mishi da shi tana ɗago kanta. Heartbeat, ina son ki sosai. Ban taɓa yin soyayya ba sai a kanki. Ban taɓa zama da mace kamar haka ba sai a kanki. Ban taɓa zama na yi hira da mace ba sai a kanki. Ban taɓa riƙe hannun wata mace ba bayan su Afiya sai kanki. Ina yi miki soyayyar da bana yi wa kaina. Please ki riƙe min amana. Idan na rasa ki zan shiga mawuyacin hali. Ba zan ɓoye miki ba, na taɓa son wata wadda bata san ina yi ba, amma Allah bai kaddara ba ta yi aure. Akwai wannan taban a zuciyata. Dan Allah ki kula min da kanki domin zuciyata ba za ta iya sake ɗaukar wani taban ba. Komai ƙanƙantar wannan taban kuwa zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Zan cutu matuƙa, wataƙila kuma sai dai in ce Allah ya ba mu kyakkyawar ƙarshe. Ya kai ƙarshen magana cikin wata irin murya mai kama da wadda zuciyarsa ta karaya. Ɗago kanta ta yi, hawaye na zuba daga kumatunta, yayin da shi kuma idanunsa suka yi jawur kamar jini. Amma da yake soyayya, yana ganin hawayen idanunta ya sa ya ji hankalinsa ya tashi. Gaba ɗaya ya rasa natsuwarsa. Cikin sigar rarrashi ya ce, "Haba Heartbeat, menene kuma ya faru kike kuka? Me aka yi miki?" Duka ta kai mishi a ƙirji tare da rungume sosai tana faɗin, "Ya Irfan, me yasa zaka ce haka? Me yasa kake tunanin cewa ni zan barka? Me yasa zaka yi min haka? Kana ganin hakan adalci ka yi min?" Har ga Allah cikin zuciyarsa yana jin tamkar wannan wani abu zai faru, shi yasa ma yi mata wannan maganar. Amma da ya ga tana kuka sai ya ajiye zancen a gefe ya shiga rarrashinta. Sun dan jima haka kafin nan su dawo daidai, daga nan suka ci gaba da soyayyarsu. Gudun kada wani abin ya gifta a tsakaninsu na daga sharrin shaiɗan ya sa ya ce mata ta tashi daga jikinsa, bari ya kunna motar su je wajen cin abinci. To, ta amsa mishi da shi. Kunna motar yayi suka bar wajen. Kwata-kwata ta manta da cewa bata gaya wa Amma ba. Kawai dai ta biya Irfan ɗinta. A ɓangaren su Jahan kuwa, bayan fitar Zinariya bai fi da minti 1 ba, Jahan ta miƙe zaune riƙe da wayar Adiba ta shiga toilet. Su kuma suna zazzaune a bakin bed ɗin suna jiranta. Tana shiga ta ajiye wayar hannunta a saman gefen baf ɗin wanka, sannan ta cire kayanta ta yi fitsari. Bayan ta gama abin da za ta yi duka, sai ta ɗauki wayar tana ƙoƙarin gyara kayanta. A guje su Adiba suka faɗo cikin toilet ɗin tare da banko ƙofa. Aisha ta sanya sakata. Da mamaki Jahan take kallon su kafin ta ce, "Lafiya Adiba, Maryam, me ya faru kuka biyo ni cikin toilet haka?" Ta faɗa tana ƙare musu kallo. Sai haki suka yi tare da jan numfashi sama sama. Aisha ce ta ce mata, "Jahan, wallahi Zinariya ce suka dawo ita da yar gold. Hannunsu na riƙe da wasu shegun bulalu, shine muka gudo kuma."
Bata kai ƙarshen maganar ba suka ji an murza key ɗin ƙofar ta baya, alamar an rufe su a ciki kenan. Zinariya ce ta rufe ƙofar tana faɗin, "Don ubanku, yunwa ne zai halaka ku a cikin toilet ɗin nan. Ba ku ba fita waje, shegu marasa galihu." Sai sifar uban masifa take har suka fice daga ɗakin. Zama a gefen bab ɗin wanka Jahan ta yi tare da kunna wayar Adiba, ta fara dube-dube akan shaidun da ta tara na gidan nan. Duk hirar da Aisha ta yi mata ranar akan abin da Hajiyar Daɗi take yi na daga sayar da ƙodar mutane da sauransu, duka Jahan ta yi recording na komai a cikin wayar ta ajiye. Ga kuma bidiyon wannan alhajin, shi ma babbar shaida ce a gare ta. Bayan haka kuma ta yi bidiyon Zinariya inda take magana da alhajin akan ba ya zaɓi yarinyar da yake so ba, don haka ya wuce ɗakinsa. Shi ma wannan babbar shaida ce wadda in dai ana bin gaskiya da adalci, iya wa'innan sun isa a kashe Hajiyar Daɗi tare da ruguje magoya bayanta. Sannan kuma ba iya haka Jahan ta tsaya ba, har da ofis nasu ta ɗauko hoto da bidiyo da kuma wasu tsirarrun mutanen da ke cikin gidan. Ta tara shaidu da dama wadda za ta ruguje Hajiyar Daɗi da su. Sai dai kash, wayar Adiba babu kati babu kuma data. Tana son ta yi posting na wasu daga cikin shaidunta wa duniya kowa ya gani, amma babu hanyar yin hakan. Sannan kuma bugu da ƙari ba su da network a cikin gidan. Network ɗin nasu ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, haka yake. Kuma Jahan bata wani damu sosai ba, domin ta san idan ta fara posting nasu a media ma, to tabbas Hajiyar Daɗi za ta fara bincikar waye mai yi musu hakan. Idan suka kama ta kuma, da wuya su bar ta da ranta. Hakan yasa bata damu ta nuna wa duniya abin da yake faruwa ba har sai ta fita daga cikin gidan. Zama suka yi a gefe gefen baf ɗin da ke a cikin toilet ɗin, tunanin makomarsu kawai suke yi, abin yana damun su, gashi wa'annan shegun sun rufe su a cikin toilet baki ɗaya. Miƙewa Jahan ta yi tare da hawa saman baf ɗin, ta leƙa window da toilet ɗin. Ba ta iya ganin komai a wajen sakamakon ƙura da ya baibaye windon ta waje. Guntun tsaki ta ja tare da komawa ta zauna tana faɗin, "Aisha, dama sun taɓa yi muku irin haka ne su rufe ku a cikin toilet?" Shiru Aisha ta ɗanyi kafin ta ce, "Eh, sun dai taɓa yi wa wata yarinya wadda ta zage su lokacin Hajiya bata nan. Shine sai suka rufe yarinya a cikin toilet sai da ta yi sati ba ruwa babu abinci. Ranar da suka ji Hajiya za ta dawo shine suka yi maza suka zo suka buɗe yarinyar. Wallahi time ɗin da suka buɗe yarinyar na ko miƙewa ba ta iya yi. Sai da aka ɗaga ta aka kai ta cikin ɗaki. Wannan ma fa tana shan ruwan cikin toilet ɗin kenan. Da Hajiya ta dawo sai suka ce ai ba ta da lafiya ne. Da haka maganar ta mutu. Hajiya ta kira wasu daga cikin likitocin da aka duba yarinyar, aka yi jinyar ta ta warke. Wallahi Jahan, idan Hajiya ba ta nan, Allah wa'innan tsinannun suna iya yin kisan kai su ce kwanan mutum ne ya ƙare." Shiru Jahan ta yi tana ƙoƙarin saving na recording da ta yi wa maganar Aisha na yanzu. Duk wani tambaya da za ta yi wa Aisha sai ta kunna recording don ta naɗi komai domin samun hujjoji da shaidu yadda za ta rushe wannan tsinanniyar. Bayan ta yi saving ne sai ta ce, "Tom, mu dai don ubansu dole su buɗe mu ko kuma mu karya ƙofar mu ga uban da za a yi, shegu tsinannu duk sai na ci ubansu. Ba akwai heater a cikin toilet ɗin nan ba?" Cikin sauri Aisha ta gyaɗa mata kai alamar eh. "Yauwa, jona mana ruwan zafi ki gani, za mu bubbuga ƙofar da iya ƙarfin mu. Idan suka zo suka buɗe mu suna nuna alamar za su cutar da mu, mu yi wa shegu wanka da tafasasshen ruwan zafi. Fatar jikinsu ta saɓule, mu kuma mu ci uban shegu, sai mu ga uban da ya tsaya musu. Shi ma wanda ya tsaya musu idan ya zo, idan da dama sai mu haɗa da shi. Yanzu dai abin da nake so da ku shine ku cire tsoro. Kuma jin wannan shegen tsoron, wallahi ba abin da za mu cimma. Ba a zama gwani kuma ba a cimma buri sai an cire tsoro. Su ma dai da suka cire tsoro suka iya kafa wannan tsinanniyar gidan. Tsoron Allah kawai ya kamata bawa ya ji, ba tsoron wani daga cikin halittun Allah ba. Babu wani ɗan adam da ya isa ya kashe ko ya raya. Sannan kuma ba su da wuta, ba su da aljanna. To don haka mai wuta da aljanna kawai za mu ji tsoro. Dole ne kawai sai kun cire tsoro mu tunkari matsalar mu. Ko za mu mutu ko mu yi rai. Idan kuka riƙe Allah kuka fara faɗa akan gaskiya, kuka ƙwatar wa kanku 'yanci. Mu cire tsoro, 'yan adam ne fa kamar mu. Don haka ku ajiye tsoro a gefe mu yi faɗa domin mutuncin mu, addinin mu, darajar mu, domin kuma 'ya'yan gobe masu tasowa da kuma 'yancin mu." Ta kai ƙarshen magana tana ƙare musu kallo, duk sun yi wani jugum-jugum da su suna binta da ido. "Jahan, zan baki shawara, ina son ki sani Hajiyar Daɗi fa ba kamar yadda kika ɗauke ta ba ne. Wallahi faɗa gaba da gaba da ita ba abu ne mai yiwuwa ba. Tunda kika ga wannan gida ya kafa tsawon lokaci kamar yadda Aisha ta faɗa, to ina ga wallahi akwai sa bakin manya-manya na wasu daga sassa na ƙasar nan. To kin ga ba lalle ne ba ma ko mun fita da shaidar mu mu sami wata hukuma ta kula mu har ta dafa mana. Kuma wallahi idan kika ce zaki fito dan fito da ita, za mu iya rasa rayuwar mu gaba ɗayan mu. Ko da yaushe na san ki kina amfani da ƙwaƙwalwa. Me yasa a nan kuma kike son ki yi amfani da ƙarfin cin abinci bayan kuma kin fi kowa sanin cewa lallai a nan ne ya dace da ki yi amfani da ƙwaƙwalwar naki?" Cewar Adiba kenan, kuma ta yi maganar murya ɗauke da damuwa ranta. Ajiyar zuciya Jahan ta sauke kafin ta fara magana cikin harshen Turanci dan ta san Maryam da Aisha ba sa ji. Kuma abin da za ta faɗa sirri ne tsakaninta da 'yar uwanta Adiba. "Adiba, I know what I'm doing here. Kin gane? Ki kwantar da hankalinki, yanzu ai ba yaƙar su za mu yi gaba da gaba ba. Saboda ma Ba ta yadda za a yi mu yaƙe su muna cikin su. Shi yasa kika ga duk wani hujjoji da na tara ban bari su Aisha sun gani ba, saboda su ma ban yarda da su ba. Kuma ke ma ba wai na yarda da ke 100% ba ne. No, ban yarda da ke ba. Kuma abin da yasa ban yarda da ke ba shine kin kwana 2 a nan kafin na zo, mai yiwuwa ma wasu sun canza miki wani abin daga tunaninki a yadda na san ki, shine kawai. Juya harshe ta yi cikin harshen Hausa ta ci gaba da cewa, ina son ne yanzu mu nuna musu jan ido, mu nuna musu ba su isa su ce za su rinka ba mu umarni son ransu ba. Fitowa za mu yi mu nuna musu mu fa mun fi ƙarfin su. Yanzu mu ma idon mu ya buɗe. Ba wai na ce mu fito mu yaƙe su kai tsaye ba. Juya mu da suke yi suna mana abin da suka ga dama shi nake so mu dakatar da su first. Idan muka yi faɗa da su sau ɗaya, sau biyu, wallahi ko ba komai za su fara jin shakkar tunkarar mu da wani rainin hankalin. Kuma ba komai ne za su riƙa kwasuwa suna kawo mana ɗakin nan namu ba. Sannan bugu da ƙari, ba ko da yaushe ba ne za mu na ƙin yarda da maganar su ba. Wata sa'in mu yarda, amma fa idan muka je wajen wanda yake buƙatar mu, to a nan ne za mu nuna mishi asalin bariki. Yanzu yaƙin zai fara ne daga kan masu zuwa nan don biyan buƙatar su da mata, ba da su zinariya za mu fara ba. Zan gaya muku dabarun da za ku na bi don tsira daga hannun azzaluman nan, wato alhazawa da suke zuwa neman mata. To suka amsa mata da shi tare da shirya yadda za su ɓullo wa lamarin. Wannan ta kawo nata shawarar, wannan ma ta kawo nata shawarar. Haka suka rinka haɗawa, Jihan tana tantance shawarar da suka ɗauka su yi amfani da ita. Daga ƙarshe dai suka yanke shawara kowane dare misalin ƙarfe 1 idan kowa ya yi barci za su fita su rabu zuwa sauran ɗakunan domin su samu damar da za su tattauna da sauran waɗanda ke cikin gidan don su haɗa kai, su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su gudu tare su tsira tare. Wannan kuma shawarar Jihan ce ta kawo, kuma duka sun aminta da shawarar tata kuma sun ɗaura ɗamarar yaƙin ba kaɗan ba. Da haka kowace ta zauna jigum-jigum a gefe da gefen bab ɗin wanka suka buga uban tagumi suna tunanin yadda za a yi su fita daga cikin toilet ɗin. Ga yunwa ya fara addabar rayuwarsu. Dukansu fuskokinsu abin tausayi sun yi wani wuƙi-wuƙi. Jihan ce kawai mai ɗan ƙwari. Adiba kam da yake bata shiga cikin tashin hankali sosai kamar na su Jahan ba, sai ta shiga damuwa sosai. Dan ma dai Jahan na ƙara kwantar mata da hankali ko da yaushe ne, ba don haka ba da akwai matsala. Ɓangaren gidan Abi kuwa. Zaune suke misalin ƙarfe 9 na safe. Abi da Anti ne kawai a falon, sai hirarsu suke irin na masoya, cike da girmama juna da kuma mutunta juna. Su zolayar ta Abi yake, ita kuma tana biye mishi. Da sun yi yau za su je gidan su Hanan, wato Katsina, amma da yake Daddyn Jeli baya cikin nutsuwarsa yau, sai Abi ya ce su bari sai ranar Monday. Hakan yasa aka ɗaga tafiyar, domin dama shi da Daddyn Jeli da Irfan da Imran sai Akil za su tafi da Hanan ɗin. Hanan kuwa tana ɗaki a kwance saman gadonta tana kallo a wayar Anti, yanzu damuwarta ya ragu. Wani irin ƙamshin perfumes ne da ke hancin su Abi, cikin sauri ya ɗago kansa kusan a tare da Anti suka kai kallon su saman benen, dan daga nan ƙamshin yake fita. A hankali take sakowa, kafarta na sanye da bedroom slippers, jikinta na sanye da wasu shegun riga da wando. Wandon jeans ne ya matse ta sosai ta yadda ya fito mata da ainihin surar jikinta. While shi kuma rigar ya kasance irin t-shirt ɗin nan ne masu ƙananan hannu wanda ba su wuce kafaɗarta ba. Skin na matar nan sai wani sheƙi yake yi, ya ji gyara iya gyara kamar wata 25 years. Ta fito a cikakkiyar macenta. Hajiya Hadiza ba dai ɗaukar wanka ba. Ga jikinta kuma mai shegen kyau kamar ita ta tsara wa kanta. Tuni Abi ya kafe Ummu da ido ya kasa ɗaukewa yadda take taunar wannan chewing gum ɗin. Ya ilahi, ba a magana don taunar ma da salo da rangwada ake yi. Ta gaban Abi ta zo ta wuce, sannan ta koma gefensa saman hannun sofa ta zauna tare da kwafo da kanta daidai tasa. Cikin salo da rangwada ta ɗan hura mishi chewing gum ɗin a fuska. Wani dogon numfashi ya ja tare da saukewa, har lokacin ya kasa ɗauke idanunsa. Ga ta ba ta yawan yin makeup irin na haukar nan wanda idan miji ya zo ma za ta ɓata mishi jiki. No, ita simple makeup take yi wadda zai ƙara tsatso mata da kyanta kuma ba zai ɓata wa mijinki jiki ba. Ƙas ƙas ta ƙara ƙyasta mishi chewing gum akan fuskansa tare da sanya hannunta a saman idanunsa ta rufe mishi ido tare da kashe murya cike da kirsa da kisisina ta ce, "Kai sahibina, irin wannan kallo haka? Ai suka kwashe min gaba ɗaya kyawun nawa. To ni dai gaskiya ban yarda ba, Allah kuwa." Anti kam sake baki sai tana kallon ikon Allah, ta kasa koda motsa daga inda take. Yadda ka san TV haka ta mayar da Ummu da kallo. Yau ga ɗanyen karuwanci tsagwaransa. Murmushi Abi yayi tare da cire hannun nata daga saman fuskansa. "Kai Hadiza, ki ƙyale ni na kalli kayana." A zahirin gaskiya Abi bai san time ɗin da ya furta hakan ba, kawai dai ya ji maganar ce ta fito masa. Matso da bakinta ta yi kusa da kunnensa ƙasa-ƙasa ta ce, "Tashi mu je ɗaki sai ka kalli kayan naka da kyau." Wani irin daɗi ya ji yana ratsa shi, da sauri ya dawo da kallonsa kanta. Kashe mishi ido ɗaya ta yi tare da sake hura mishi chewing gum ɗinta mai shegen ƙamshin nan akan fuskansa, tana wani sakin makirin murmushi. Ita kuma anti mamaki take akan Ummu ta ci matsu da riga da wando. Gani take yayi Ummu ta yi girma ta sanya riga da wando. Wannan sai yara irin su Aila. A tunanin anti fa kenan, amma kuma gashi nan da idonta ta gani yadda riga da wandon ya tafi da imanin mijinta. Tana gani yadda ya susuce lokaci guda har da wani zuba kalaman da bai san yana yi ba.
Miƙewa Abi yayi tare da riƙo hannunta yana faɗin, "To mu je ki nuna min." Miƙe kafaɗa ta yi kamar ƙaramar yarinya, cikin yanga da kisisina ta ce, "Ni a'a, kafin mu shiga daga ciki sai ka fara ɗauka ta mun je sayan tsire, sai na ci tsire tukuna." "Haba Hadiza, ba ga nama a gidan nan ba, kuma ga ƙanwarki Halima ta iya gasa nama sosai, za ta yi miki ai, yanzu dai ki zo mu je." Halima kuma, Anti ta maimaita a cikin zuciyarta tana tunanin wato ita ce ma za ta yi musu tsiren don cin mutuncin da cin fuska. Ita kuwa Ummu abin nema ya samu, sai ta sake kashe murya ta ce, "Kuma fa haka ne sahibina. Ni da nake da ƙanwa 'yar albarka mai ƙaunata, ai na manta ne. Halima, ki gasa min ya gasu sosai, kuma dan Allah ki cika mishi yaji sosai da abin ya haɗu mini biyu, ya ji ta sama ya ji ta ƙasa, abin sai ya fi min yadda nake so." Tana kai ƙarshen maganar. Bata tsaya ta jira amsar antin ba, ta wuce sama, Abi ya bi bayanta. Wani irin dukukin baƙin ciki ne ya taso wa anti. Da gudu ta miƙe ta hau sama. Tana zuwa ta faɗa ɗakin ta tare da nufar gaban mirror tana kallon kanta don ta ga da me Ummu ta fita. Tabbas babu abin da Ummu ta fita, sai ma wanda ita ta fi Ummu. Matsalar shine wayewarsu ita da Ummu daban. Ummu ta san duniya, duk wani makirci ta iya shi sanka sanka. Anti kuma ta kwankwaɗa hadda ta ƙoshi, banda jawo aya da hadisi ba wani abin da ta iya. Da zarar ka taɓo ta za ta faɗa maka suratul Maryam o Yusuf, sai kuma ta.